Ya zama wajibi wa mutanen arewa maso gabas ko ma arewar baki ɗaya da su yi nazari mai ƙarfi a kan wannan binciken. Idan ba ku manta ba, maƙiya Arewa sun yi shirin daƙile ci gaban Arewa sama da shekara 20 da suka wuce. Kasancewar ɗanyen man Chad Basin ya fi yawa a yankin Najeriya ta jihar Borno, kuma idan aka fara haƙo shi, Najeriya sai ta fi maƙwabtanta samun amfanin shi. Ya sa maƙiyan Arewa, musamman ƙasar Faransa da wasu 'yan kudancin Najeriya, cikin alhini da tunanin daƙile haƙar man. Zamantowar ƙasar Chadi rainon Faransa ce, kuma har yanzu bata daina musu kama karya ba, ya sa idan Chadi ke haƙar ɗanyen man, to Faransa na da ta cewa, don ita ce za ta yi dumu-dumu wajen yashewa. Idan kuma Najeriya ta fara yashe ɗanyen man, to man ya fi rinjaye ta yankin Borno, saboda haka wannan zai zamo barazana ga ƙasar Faransa. Haka zalika dukkan yankunan kudancin Najeriya, haƙo ɗanyen man barazana ce gare su saboda irin ci gaban da Arewa za ta samu, musamman ɗanyen man ne kaɗai abin da suke gorantawa Arewar da shi. Kar ku manta da cewa ko a lokacin da aka yi yaƙin basasa, ƙasar Faransa ce ta riƙa taimakawa kudanci wajen yaƙar Arewan. Ko kun yi nazari akan dalilin ƙasar Faransa na yaƙar Arewa tun farko? Sai abu na gaba shine jawo ruwan Lake Chad da yake cikewa sakamakon zaizayar Sahara. Da tsawon lokaci akwai magana a ƙasa ta haɗa kai tsakanin ƙasashen da suke da alaƙa da wannan ruwan domin yashe shi. Kuma za a haɗa ruwan da wutsiyar tafkin Congo ta yadda jiragen ruwa za su riƙa shigowa tun daga ƙasar India da China har waɗannan ƙasashen da suka haɗa da Najeriya ta yankin Borno. Abin tambayar shine, me yasa aka faro wannan fitinar ta Boko Haram a arewa maso gabas? Ƙoƙarin daƙile waɗannan abubuwa guda biyu su ne ake zargi da haddasa rikicin Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya. Ku saurare mu da kunnen basira, kar ku ƙara afkawa cikin bala'in rashin tsaron da kuka sha fama da shi a baya. Maƙiya Arewa sun tabbatar wannan yunƙurin na haɗa igiyar ruwan da Congo zai ratsa ƙasashe guda takwas na Afirka har ya shigo Baga ta jihar Borno. Idan wannan abin ya tabbata, Borno sai ta fi Legas ci gaba wajen shigo da kaya, haraji, ma'aikata da bunƙasar tattalin arziki. Wannan ci gaban kuma shine babban tashin hankalin maƙiya Arewar. Hakan ya sa suka tabbatar da cewa rashin tsaro ne kaɗai abin da zai iya hana wannan jawo ruwan tare da durƙusar da jihohin Arewa. Sun kuma ƙara da cewa ko da ba a jawo ruwan ba, jihar Borno za ta iya bunƙasar da ba jihar da za ta kai ta a faɗin Najeriya saboda hada-hadar kasuwanci da riƙo da addini. Da maƙiya Arewa suka rasa yadda za su ɓullo wa lamarin, sai suka yi ittifaƙin kunno da fitinar Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya. A yayin zantawa da gidan talabijin na Channels a shekarar 2013, ƙwararren masani kuma mai fashin baƙi akan harkar tsaro Max Barnett ya ɗora alhakin kawo Boko Haram a wuyan Mai Bakwala ɗan kudu, wanda a lokacin mulkinsa ne aka assasa ƙungiyar ta Boko Haram a arewa maso gabas a shekarar 2002. A ranar 24 ga watan Disambar shekarar 2003 ne 'yan ƙungiyar ta Boko Haram suka kai harinsu na farko a garuruwan Gaidam da Kannama na jihar Yobe. A halin yanzu dai, cibiyar da ke ɗauke da alhakin kare rayuka ta duniya ta ƙiyasta kimanin mutane 35,000 ne suka tafi lahira, a yayin da mutane miliyan 1.800 suka rasa matsugunansu sakamakon ta'addancin ƙungiyar ta Boko Haram a jihohin Borno, Yobe da Adamawa. Kamar dai yadda suke zato na muddin ɗan Arewa ya hau mulki zai tabbatar da wannan jawo ruwan, to hasashensu ya zama gaskiya. Hawan Shugaba Buhari mulki ke da wuya, Sai ya fara haɗa kawunan shugabannin ƙasashen masu alaƙa da Lake Chad. A watan Fabrairun shekarar 2018 aka yi taro na farko tsakanin ƙasashen da suke da ruwa da tsaki akan jawo ruwan. A ranar 16 ga watan Disamban shekarar 2018 ne aka yi taron ƙaddamar da wannan aiki na haƙar ruwan Lake Chad ɗin, inda gwamnatin Italiya ta rattaba hannu akan yarjejeniyar taimakawa. A ranar 16 ga watan Oktoban shekarar 2019 ne Sanatan Italiya Tony Iwobi ya bayyana tallafin da ƙasar Italiyan za ta bayar na kuɗin Euro miliyan da dubu 500 a kasafin kuɗin Italiya na shekarar 2021. A ƙoƙarin da shugaban Najeriya ke yi kan haƙo ruwan, ya gayyaci shugabannin da suke da ruwa da tsaki a kan jawo ruwan, wanda suka haɗa da Shugaba Buhari na ƙasar Najeriya, Shugaba Muhammad Idris na ƙasar Chadi, Shugaba Muhammadu Bazoum na ƙasar Niger, Shugaba Muhammad Almanfi na ƙasar Libya, Shugaba Faustin Touadera na Afirka ta Tsakiya, wakilin Shugaba Paul Biya na ƙasar Kamaru. Sauran sun haɗa da ƙasar Sudan da Algeria. Sun haɗa kai wajen cimma yarjejeniyar jawo ruwan da zai ratsa dukkanin ƙasashen nasu. Wannan shine aikin ruwan da ya fi kowanne girma a faɗin duniya. Ya mutanen Arewa maso Gabas, ya zama dole ku yi nazarin abubuwa kamar haka. Me yasa aka haddasa rigimar Boko Haram a yankin ku? Su wa ke mulki a lokacin da aka ƙaddamar da Boko Haram a yankin ku? Kudanci sun fi ku shahara a boko, me yasa ba a je can ba don ganin bayan Boko Haram sai yankin ku da ya shahara a haddar Ƙur'ani? Da lokacin da nasu ke mulki, da yanzu da naku ke mulki, yaushe kuka fi samun sauƙin ta'addanci a yankin ku? Idan nasu ya hau mulki, shin kuna tunanin zai tsaya wajen yin wannan aikin da zai ɗaga darajar Arewa ya kuma durƙusar da kudanci? Kar ku bari a yaudare ku da abin da bai taka kara ya karya ba, ku sake afkawa cikin rashin tsaron da kuka fito. Akwai zargin tanadi da aka yi na amfani da ƙabilanci da kuɗi don karkatar da akalar ƙuri'unku wajen wanda baya ƙaunar ku. Kar siyasar fati ta ruɗe ku, ku tafka kuskuren da zai ƙara antaya ku gidan jiya, Allah ya kiyaye. Lallai muna goyon bayan duk wani gwamnan da yake yi wa al'ummar shi aiki, kuma ko a wace jam'iyya yake ku mara masa baya. Amma fa ku sani, kar soyayyarku da gwamnoninku ta sa su kawo muku tallan maƙiyinku ku karɓa. Kar ku ba da fuska a yayin da aka kawo muku tallan wanda ke muradin ganin bayanku, don idan aka kunno muku wutar rashin tsaro daga sama, to ko gwamnonin naku ma ba za su iya kare ku ba, kamar yadda kuke gani a jihohin Arewa maso Yamma a halin yanzu. Ku sani kuke da tausayi saboda addini ya ratsa ku, amma wanda ake ƙoƙarin kawo muku ajiye 'yan uwantakar addinin suke yi, su tasa ƙabilanci gaba don ɗan ƙabilarsu da ba addininsu ɗaya ba ya fi ku kuku da kuke taƙamar addininku ɗaya. Ba a sarar mumini a rami ɗaya sau biyu. Ya al'ummar Arewa maso Gabas, ga kujerar mataimakin shugaban ƙasa ta je ka na yi ka, ga kujerar shugaban ƙasa daga Arewa, ga 'ya'yanku da ko za su cije ku ba za su karya ƙashinku ba, ga 'ya'yan maƙwabta da za su haɗa kai da munafuƙar ƙasa su ga bayanku, ga halin da kuka fito a ciki na tsagwaron rashin tsaro, ga tarihin waɗanda suka jefa ku cikin rashin tsaron. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta a kanmu. Shi ne majibincin al'amuranmu, kuma gare shi madogarar muminai take. Ni Mu'azu Muhammad, ƙarƙashin ƙungiyar Arewa Ears ke miƙa wannan saƙo, tare da fatan Allah ya kuɓutar da mu daga hannun azzalumai. Amin.